وبالحق نزل.
Allah madaukakin sarki ya gaya mana, ya ce wa bil haqqi anzalnahu, da gaskiya muka saukar da wannan littafi Alqur'ani, wa bil haqqi nazal, kuma da gaskiya ya sauka, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Barna ba za ta shiga cikin Alqur'ani ba, Allah ya yi alkawarin kare shi. An samu wasu cikin wayanda suke Turawa, an samu wasu cikin wayanda suke Yahudawa suka nuna sai sun canja Alkur'ani, sai sun canja surori daga cikin Alkur'ani, sai sun canja kalmomi daga cikin Alkur'ani. Wannan injin da aka yi shirin wannan aikin, tun da aka yi abin da aka nuna mana, aka karantar da mu, tun da aka yi injin ɗin, aka ɗauki Alkur'anin ake ƙoƙarin a yi wannan, tun da injin ɗin ya mutu bai ƙara tashi ba har zuwa maganar da nake yi. Inna nahnu nazzalna
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah madaukakin sarki ya ce inna nahnu nazzalna zikira, lalle mu ne muka saukar da azzikir Alqur'ani, wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce kuma wallahi mu za mu kare shi. Allah ya ce mu za mu kare shi, wannan Alqur'anin Allah ne zai kare shi. Yanzu alaramma da yake Alqur'ani yana da mu'jiza, alaramma yana cikin karatu sai wani gurin ya zamanto ya kakare mishi. Daga cikin mu'jizar Alqur'ani akwai wannan, sai ya zamanto alarammomi kaman za su cinye shi wajen su tayar da shi akan wannan aya, wa inna lahu lahafizun. Allah ya alƙawarin sai ya ƙara Alƙur'ani. Saboda haka ana canja wasali, fataha ya koma kasra, zaka ji alarammomi kaman za su karya kujeran wajen su taso. Saboda me? Saboda cika alƙawarin Ubangiji, wa inna lahu lahafizun. Saboda haka barna ba za ta shiga cikin Alƙur'ani ba, shi yayi alƙawarin zai kare shi. Duk wanda ya tunkari Alƙur'ani ya ce sai yayi faɗa da Alƙur'ani, sai ya faɗi. Don me? Don inna Allaha la yuharab.